Da gaske ne akwai maganar aure tsakaninki da Salisu S. Fulani? Sasi. Yau kuma bari mu duba muku mu ga me 'yan comment section ɗinmu suka zo mana da shi. Menene dalilin da ya sa kuka fara shirin Gladys Circle? Dalilin da ya sa muka fara Gladys Circle, mun fara ne saboda mu creating wani abu ta YouTube da zai ringa bamu kuɗi. So mun fara shi ne da kyakkyawan niyya, kuma mun fara shi ne domin mu ringa kai wani saƙo da zai ringa zuwa wa 'yan kallo. So kuma da kyakkyawan niyya muka yi, ba don wani abu ba, shine kawai. Ya kike ji idan kuka saka wani abu a cikin shirin ku na Gladys Circle da ya tada hazo? Gaskiya ina jin babu daɗi, amma abin da nake so 'yan kallo su fahimta shine kafin ka yanke wa mutum hukunci, ka fara zuwa ka je ka kalli full, me ma ake so a isar, menene ma ya ƙunsa a cikin shirin, yaya me ya faru. Kawai wani ne zai je ya yanko short a ciki sai ya zo ya ɗora muku, sai ku kuma ku ringa judging akan wannan abin da aka ɗora. Ba ku je kuka kalla completely me ya faru, me ma aka yi a ciki ba, sai ku zo kuna fafaɗan maganganu. Gaskiya bana jin daɗi saboda mu da kyakkyawan niyya muka yi, amma kuma abin ya zama wani abu daban. Wace sana'a Amina take sha'awar yi bayan fim? Sana'ar ƙananan, irin ƙananan kayan yara haka, irin wando da riga, irin abubuwa dai na yara. Ina sha'awar sai da abubuwan yara sosai saboda ina son yara. Baya ga acting, me yafi burge ki a film industry? Eh, ina so in fara yin fim ɗina na kaina. Ina so in fara fim ɗina na kaina, yau a ce yau ni ce nake shirya wani fim nawa ne wannan. So hakan yana burge ni sosai. Shi kuma wannan cewa ya daga wata jiha kika fito a cikin arewacin Najeriya? Ni dai 'yar Katsina ce, Malumfashi. So a nan na tashi, mahaifana duk a nan suke, da mamana da babana, 'yan uwana, family na duk a nan suke. Saurayinki ya taɓa saki kuka? An taɓa sani kuka. Akwai saurayina da irin ko da yaushe za mu yi waya da shi, ko da yaushe muna waya da shi. Kawai rana ɗaya sai na ga bai kira ni ba, sai na dinga kiran wayansa bai ɗaga ba, na dinga kira bai ɗaga ba, na kira duk wanda na san zai iya haɗa ni da shi, an ce min bayana. So kawai sai na ɗauka kawai ya fito ne mota ta buge shi ko kuma wani abu. Kawai kuma wai sai daga baya bayan ya kira ni sai ke ce min, "Lafiya? Wannan kiraye kirayen da kika min, lafiya kuwa?" Ni na ina tunanin lafiya yake yasa bai kira ni, shi kuma yana tambaya na wai lafiya. So kawai na kasa bada amsa, sai kawai na ji kuka yana zuwa min, sai da na yi kuka sosai tukun na ji daɗi. Da gaske ne akwai maganar aure tsakaninki da Salisu S. Fulani? Sasi. Gaskiya ku je ku tambaye shi, tsakani da Allah. Ku je ku tambaye shi, bai kamata ku mun wannan amsa ba, ku tambaye shi da kansa zai ba ku amsa. Yawwa. Wannan tambayan cewa aka yi, su waye ba za ki manta da su ba a Kannywood? Akwai su da yawa. Ba zan taɓa mantawa da Uncle Sase ba saboda shi ne tamkar uba a gare ni a Kannywood. And then kuma ba zan manta da yayata ba. Yayata jini na, wato Zara Diamond. Ba zan manta da ita ba. Kuma ba zan taɓa mantawa da yaya malam ba, wato Aminu Saira, saboda ya min halaccin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Sai kuma yayan Aminatu, wato mai shadda. Allah ya ƙara maka lafiya, da kuma yaya Lawan. Na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai su da yawa da lokaci ba zai iya bani daman da zan iya faɗo muku su ba, amma dai duka na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Wane shawara zaki ba wa duk wata mace mai shirin shigowa Kannywood? Ki yi addu'a kuma ya zamana da sanin iyayenki, kuma ki dage. Shine kawai, idan kika dage da aiki shine zaki cimma wannan abin da kike so. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya.